Alfurqan Walhuda TV na ƙara sanar da ku cewa a yau da misalin ƙarfe 1:15 na rana agogon Najeriya da Nijar za mu gabatar muku da shiri na musamman akan biyan kuɗin fansa. Fatawoyin malaman addini sun sha bamban game da wannan mas'ala, a inda wasu suke cewa daina biyan shi yafi, wasu kuma suke cewa a biya ɗin shi yafi. Alfurqan Walhuda TV zai so ya ji menene ra'ayoyinku da shawarwarinku game da matsalar biyan kuɗin fansa a ƙasar mu Najeriya. Ko kasance da mu da misalin ƙarfe 1:15 na rana agogon Najeriya da Nijar. Jihar Kano ɗaya ce daga cikin manya-manyan jihohin arewacin Najeriya waɗanda Allah ya azurta su da yawan jama'a, sannan Ubangiji ya hore musu yalwar zaman lafiya. Wasu daga cikin 'yan kishin jihar sun jima suna cewa duk musibar da take faruwa a Najeriya, da zarar ta tunkaro jihar Kano, to alamu suna nuna cewa ƙarshen wannan musibar ne ya zo. A safiyar yau ne Freedom Radio ta fitar da rahoton cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari unguwar Yamadawa da ke Ɗorayi Babba da ke jihar Kano. 'Yan bindigar sun shigo unguwar ne sakamakon biyo wani attajiri da suka yi. Yayin da wannan mutum ya fahimci cewa suna biye da shi, sai ya yunƙurin guje musu, wanda suka fara harbe-harbe. Daga nan sai mutanen unguwa suka ankara da abin da ke wakana. Kankace kwabo, tuni 'yan unguwar sun ankare da abin da ke wakana, wanda hakan ya baiwa mutumin da ake bi damar tserewa. Cikin taimakon Allah, mutanen unguwar sun ci nasarar cafke waɗancan 'yan bindiga bayan sun gama lallasa musu duka, sannan suka damƙa su a hannun jami'an tsaro. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai har yanzu bai wani ƙarin bayani a kai ba. Ku kasance tare da Alfurqan Walhuda TV, da zarar an samu wani ƙarin bayani, insha Allahu ta'ala za mu gaggauta sanar da ku. A 'yan watannin da suka gabata ne dai 'yan bindigar suka fara addabar jihar Kano, sai dai basu ci nasarar shigowa cikin birnin ba, sun fara makalewa ne a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Minjibir da ke jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin.